NDC, NDC. Allah ba mu nasara. Kano, Kano, Kano. Kano Central, Kano ta Kudu, Kano ta Arewa. Jama'a, muna godiya. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, jagoran jam'iyyar NDC, masu girma shugaban jam'iyya na jihar Kano na jam'iyyar NDC, masu girma 'yan takararmu na sanata na Kano ta Tsakiya da Kano ta Kudu da Kano ta Arewa, sauran manyan jami'ai da shugabanni da suke a wannan guri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan rana rana ce ta gagarumin tarihi a wannan jiha tamu mai albarka. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna ƙara jaddada godiya gare shi, muna godiya gare shi bisa ni'imominsa a kanmu daki-daki, aji-aji. Muna gode wa Allah da dukkan abubuwan nan na alkhairi da suke samun mu a cikin wannan tafiya tamu mai albarka ƙarƙashin jagorancin Madugu, uban tafiya, falke kasan hanya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wannan tafiya ta NDC, Allah ya kawo mana ita sanadiyar babban jagoran mikiya mai hangen nesa. Wannan dogon saiti da ya sa ya ɗauko mana wannan jam'iyya NDC mai taken nasara, ko shakka babu yana daga cikin irin baiwa da Allah ya yi masa a rayuwa da siyasa. In ya yi lissafinta ta yi kaɗan, ka zo ka ce wannan lissafin ba daidai yake ba. Dan mai waƙa ma yana cewa raskwana ka girmi, ka girmi mai bakar kwanya. Uban shiri ne, uban iya yaƙi, gwanin shiri, gwanin iya yaƙi. Jama'a, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da shugabanci mai kyau, jagora mai hangen nesa, mai jin ƙai, mai damuwa da abin da ya damu al'ummarsa, mai ƙaunar al'ummarsa, mai fatan ci gabanta, mai ƙoƙarin tsare mutunci da darajarta. Wannan rana rana ce ta tabbatar da matsayin al'ummar jihar Kano akan mukamai na zaɓe wanda za su tsaya ƙarƙashin wannan jam'iyya ta mai albarka, NDC Nasara. Wannan mukamai sun haɗa da shugaban ƙasa, wanda kowa ya san wane ne ɗan takararmu na shugaban ƙasa. Shi yanzu bisa sahalewa, bisa sulhu, bisa yarjejeniya tsakaninmu duka, muka yi da cewa Mr. Peter Obi shi ne ɗan takararmu na shugaban ƙasar Najeriya daga nan jihar Kano. Baki ɗayan NDC jihar Kano, Mr. Peter Obi take goyon baya 100%. Na biyu, akwai 'yan majalisun dattijai guda uku. Akwai Dr. To wannan duka mun yadda da 'yan takararmu da aka karanta yanzu. Na tashi tsaye nan in yi godiya a madadin duka waɗanda aka sahalewa bisa yarda ta members na jam'iyyar NDC na jihar Kano mu yi takara, mu ɗaga tutar jam'iyyar NDC, mu shiga zaɓe da ita a wannan jiha. A matsayina na Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, wanda yanzu nan aka tabbatar da yarda cewa ni ne zan tsaya ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin wannan jam'iyya mai albarka da muke addu'ar Allah ya ba mu takenta, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu rinjaye. A madadina da jagoranmu da dukkan shugabancin wannan tafiya da iyalaina da masoya magoya baya ciki da wajen wannan jiha ta miƙa saƙo na karɓar wannan nauyi da aka ɗora min na takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar NDC a wannan jiha ta mai albarka. Na karɓar wannan matsayi na ɗan takara tare da cikakkiyar risinawa da sunkuyi da kai da neman taimako da goyon bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode wa Allah, muna gode muku nan duka da kuka taru kuka tabbatar da mu a matsayin 'yan takara wanda za su daga tutar wannan jam'iyya mai albarka. Wannan jam'iyya da wannan tuta da za mu ɗaga, za mu ɗaga ta da sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Muna ɗaga ta da neman taimakon Ubangiji subhanahu wa ta'ala, maƙagin sammai da ƙasai, maƙagin dukkan halitta. Allah, ga mu ga bayinka, Allah ka karɓi addu'armu, Allah ka karɓi bukatarmu, Allah ka goyi bayanmu, Allah ka goyi bayan wannan jam'iyya, ka goya wa tafiyar nan baya baki ɗayanta. Jama'a, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske, kuma muna yi muku alkawari in Allah ya yarda daga yau za mu yi dukkan abin da yake cikin ikonmu, za mu tittille, za mu dage, za mu yi aiki ba dare ba rana. In Allah ya yarda sai mun shiga Government House May 29. Jama'a, jama'a, ƙaraji da raji da 'yan Kwankwasiyya da 'yan kishin ƙasa da bayin Allah mutanen kirki a wannan jiha suke yi, addu'a da ake ba dare ba rana, falle ɗaya ce a Kano in Allah. Insha Allahu ta'ala, mun ɗaura ɗamara bi iznillahi ta'ala, bi ƙudratillahi ta'ala, sai mun kawo ƙarshen butulci a wannan jihar tamu ta Kano. Bi ƙudratillahi ta'ala, duk wasu butulawa sai sun biya farashi mai tsada na siyasa a wannan jihar. Za mu ɗaura ɗamara. In Allah ya yarda, muna neman taimakon Ubangiji. Za mu ci gaba da aiki, za mu ci gaba da addu'a. Ku ci gaba da taya mu da aiki da addu'a.
Wannan yaƙin falle ko fanni biyu za a yi shi: yaƙi da butulci, yaƙi da cin amana, yaƙi da azzalumai, sai mun kau da su daga gwamnati. Ne muku alkawari bi ƙudratin lahi ta'ala, za mu yi gwamnati ta al'ummar jihar Kano, za mu yi gwamnati ta 'yan jam'iyya, ta mutanen kirki, za mu yi gwamnati da ta san da zaman talaka a jihar Kano, za mu yi gwamnati da ta san da hidima, za ta girmama hidimar wanda suke hidima. In Allah ya yarda, za mu buɗe ƙofar gwamnati, za a saki gwamnati ta zama ta al'umma, ba mu ƙaƙume ta mu da iyalanmu kurum ba. Wannan tsari za mu buɗe ƙofofi da kafofi, kuma mu almajirai ne na Madugu, mu almajirai ne na Madugu, mu almajirai ne na Madugu. Muna gode wa Allah, shehunmu yana nan da ransa. Duk karatun da ba mu yi daidai ba ya san shi, ya riga mu karantawa, ya riga mu ganewa, ya fi mu ganewa. Za mu yi gwamnati, shehunmu yana nan da ransa da lafiyarsa. Muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya. Muna addu'a Allah ya ƙara masa tsawon kwana. Muna addu'a Allah ya turmushe masa maƙiyansa gabas da yamma, kudu da arewa, a cikin al'umman mutane ko a waninta, duk inda maƙiyinsa yake, kowane iri ne, Allah ya turmushe masa shi. Jama'a, ba lokaci na dogon zance, za a yi tsare-tsare, za a fito kamfen, za a yi kwamitoci iri-iri. Abin da nake tabbatar muku shine, da yardar Allah subhanahu wa ta'ala da goyon bayan ku, za mu tsaya mu yi gwamnati buɗaɗɗiya, gwamnatin al'ummar jihar Kano. Za mu yi ƙoƙari mu yi iya matuƙa wajen share wa Kwankwasawa hawaye. A latso lokaci an yi ɗauki ba daɗi, an sha turnuƙu iri-iri. Allah ka sa mu ne sila, Allah ka sa mu ne sila, Allah ka sa mu ne sila na warwarewar waɗannan matsaloli a wannan jiha ta mai albarka. Muna addu'a Allah ka buɗe ƙirjinmu, Allah ka ba mu ƙarfin jiki da na zuciya, Allah ka sa mu tunkari dukkan waɗannan matsaloli kai tsaye ke ba tare da wani jagwalgwalo ko jan aji ba. Allah ya taimake mu akan wannan. Jama'a, muna godiya duk wanda suka zo nan. Ina taya dukkan 'yan takara na State Assembly, 'yan takara na House of Representatives, 'yan takara na Senator. Muna taya ku murna, muna fatan za mu haɗu, mu haɗa hannu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu yi aiki tare, mu gudu tare, mu tsira tare, insha Allah. Muna godiya ga dukkan shugabanni na jam'iyya tun daga jiha har zuwa ƙasa, mazaɓa kenan. Muna gode musu ƙwarai da gaske, muna jinjina musu akan irin ɗawainiya da su. Muna gode wa matasa, muna gode wa matasa, muna gode wa matasa. Ina son amfani da wannan dama in jaddada kiran jagora shehunmu na siyasa. Ina matasa? Ina matasa? Ina matasa? Ku ji wannan saƙon. Muna da aiki gagari, kuma muna yi muku godiya musamman. Duk abin da ya faru, matasa su ne ƙashin baya na wannan gwagwarmaya da ake, kuma suna nan a tsaye, babu gudu ba ja da baya. Muna kira ga matasa, maza da mata, birni su motsa, su ja ɗamara, su ja ƙafar wandonsu. Yaƙi zami. Muke kira ga maza da matasa, har 'yan takife, ku zo mu tafi. Ya kamata mu tsaya mu yi yaƙi, mu ci 'yan tsirari. Wannan 'Yan tsirarin da suke burga ta ƙarya ta sun samu dama ta gwamnati a ƙaramar hukuma ko a jiha ne ko ma a tarayya. Mu 'yan Kwankwasiyya, kowa ya taɓa mu sai ya kuma kowa ya san mu. Masu waƙa suna cewa a san mutum, a san mutum, to kowa ya san mu. Za mu tsare-tsare, za a fito da kwamitoci insha Allah ta'ala. Kamar yadda nake gaya muku, shehun mu yana nan da ransa, aikin mun Allah ya yarda ba za a ga wallansa ba. Jama'a, muna godiya. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
DJ, DJ, sake mu mana. To DJ, ya isa haka, ya isa, DJ, ya isa. Yanzu za mu gayyaci mai gayya mai aiki, shehun siyasa, malamin siyasa, jagoran al'umma, jagoran talakawa, jagoran juyin juya halin Najeriya.
Thank you very much. Thank you. Please, get seated, please. Your Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, let me start by thanking Almighty Allah for showing us this very historic day. Today, the 29th of May, 2026. The very day when our young men and women across the country, especially here in Kano, who went round all our constituencies for the affirmation of our aspirants, which by the grace of God, the national party confirmed them as a. Let me at this thank all those in one way or another in this party, the NDC, which is over 3 months old, and of course all of us here are just in
Kaga sun kare speaker ba ta yi, tana tsaya can gurin.
For making it possible to be this great party. And particularly, I want to thank the national leader of the party, His Excellency Senator Dickson, and of course, our presidential candidate who will be confirmed in the next few hours to be the candidate of our party. I'm talking about Peter Gregory Obi, who will be flying our flag. And by this, I want to say that by the grace of God, 29th of May, exactly one year from now, and in particular this moment, he would have been sworn in as the President of the Federal Republic of Nigeria. And my friend and senior brother who is on the seat now would have been in Portland, of course reflecting the areas of strengths and weaknesses and why he is voted out of office by Nigerians.
Let me point on behalf of all of us, all the members of the State Assembly, all our candidates for the Reps 24, and of course 40 State House of Assembly, three senators, the governor who has just spoken, and by that, and by the grace of God, by the 29th of May 2027, this time, he would have been on his table doing the right thing for the country and the state. Let me thank the leadership of the party that has been here since yesterday, going round various constituencies to witness all what was happening and of course ensuring the success of the program. So the committee members, especially the chairman, you are welcome. Please get seated. Let me also thank all the aspirants who have worked so hard to be where they are today. I remember in almost all the constituencies, and we have 69 constituencies. In each of the constituencies, we are having at least 10, 20 and more aspirants. And by the grace of God, we are able to successfully select our best under the circumstance. And I say congratulations to the elders, caucus members, and all those who contributed in one way or another for this very, very important and historic success in our party here in Kano. And this shows clearly that we are very much united, ranging from our three senators, State Assembly, and of course House of Reps, that the success going by what we have seen is of course assured. So once again, ladies and gentlemen, I would like to thank members of the press who are here with us, of course, covering this event. And at the end of the day, let me thank all those members of the Kwankwasiyya movement in this state, of course, CRC, Lafiya Jari, and Kano Proper, and of course, our sister party, the NNPP, who have been very much supportive of all the processes that we have followed right from the word go. Please. Let me also thank all those who attended our convention, the last convention we had in Abuja. We thank you for making the event very colorful and of course very. At this point, let me invite the chairman of the team that came from Abuja to please say a word or two to this very, very important gathering. Mr. Chairman, sir.
NDC.
Nasara!
NDC. Nasara!
NDC.
Nasara!
NDC.
Kwankwasiyya!
Amana!
Kwankwasiyya!
Amana!
Masha Allah. Your Excellency. Leader of the Kano! Kano! Nigeria! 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 Kano Central! Kano North!
Excellency, sir, other members of the High Table here. Assalamu alaikum, jama'a. Yes, my name is Mainasara Abubakar Sani. I'm the chairman of primary committee sent from the national body of NDC. With me in my committee members, I have Hajiya Like. Okay. The second one is Dr. Abubakar Rabo.
Nigeria! Nigeria! Kano! Kano Central! Kano South! Kano North! Kwankwasiyya!
The next person is Alhassan, Dr. Alhassan.
Nasara! Nasara!
The next person on is Dr. Ahmed. Salamu alaikum, jama'a. Yes. Zai bayani, zai magana da Hausa ko kowa ya gane abin da muka zo aiwatarwa a nan jihar Kano. Okay. I will just explain briefly to how our leaders explain our main reason of being here to conduct the primaries from the ward level to local government to the senatorial level to the governorship level up to the president level. And Alhamdulillah, we have seen your, because you already make our work easier by being cooperative. And we thank you for that. We thank everybody, all those that come from far and near for this special assignment. Alhamdulillah, Rabbil Alamin, we have gotten a very good report. We have gotten a very good videos and eyewitnesses that are all convinced that yes, you have done it successfully and wonderfully. We thank you all that. Again, we would like to thank the leader of the Kwankwasiyya movement worldwide, our leader, a mentor, a charismatic leader, that we are proud of him in all northern Nigeria. And we continue to pray for his leadership, for his mentorship, for his support. Da fatan Allah zai bar mana su lafiya, kuma Allah zai taimake su, ya taimake mu gaba ɗaya. Allah ya kai mu lokacin zaɓe next year by this time.